تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd. Yan uwa musulmai na wannan gari Argungu, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma ina ƙara maimaita istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akaza wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi husban. Sheikh Abubakar Giro, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Wannan rashi rashi ne na al'ummar musulmi, na duniyar musulmi baki ɗaya. Muna zaune a nan jiya har zuwa yau, daga ko'ina kiranmu ake yi ana mana ta'aziyya. Shi yasa ba za mu iya cewa komai ba, sai dai mu ƙara neman yarda na Allah subhanahu wata'ala. Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah ya yafe mishi kurakuransa. Mutum ne wanda muke kyautata mishi zato. Idan bawan Allah ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, Allah yakan turo mala'iku su ji me ake faɗa a kansa. Ba wai Allah bai sani ba, Allah ya fi kowa sani, amma yakan ce mala'iku me ake faɗa akan wane. Ce ya Allah, suna ce bawanka mutumin kirki ya rasu. Sai Allah ya ce kamar sun san abin da yake yi a ɓoye. Sai mala'iku su ce ya Allah, abin da ke ɓoye ai naka ne, abin da ke bayyane kawai suke faɗi. Sai Allah ya ce tunda sun zama su ne shaida, sun bayyana abin da ke fili, to duk laifin da yake min a ɓoye ma na gafarta mishi. Ya Allah, muna roƙonka ka yadda da Sheikh Abubakar Giro. Kamar yadda huɗu ba kuka ji ta gabata daga shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, kuma babban sakatare Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe Dr. shi ma ya yi jawabai da yawa akan Sheikh Abubakar Giro. Babu shakka duk abin da za mu faɗi a kansa muna faɗi ne tsakaninmu da Allah. Mutum ne mai biyayya, mutum ne mai ɗa'a, wanda in ka bashi wani aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiya sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Saboda haka mun yi babban rashi, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mishi ayyukansa na alkhairi, ya kula da bayansa. Wani cikin 'yan ɗariƙu waɗanda yake kun san irin adawa da waɗansu da yawa daga cikin suke da wannan ƙungiya, amma mutuwan Malam Abubakar Giro jiya ya sa waɗansunsu sun yi waɗansu maganganu na alkhairi, cewa duk da adawa da muke da wayannan malamai na sunna, amma lokacin mutuwarsu yana ƙara nuna mana cewa wayannan mutane ne da Allah ya yarda da su. Kaga dai abokin adawa ke faɗi, duk wanda ya ga fitowar jana'iza irin wannan, ka san haka kawai mutane ba za su fito ba face akwai yarda na Allah madaukakin sarki. Hadisi ya inganta daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Inna Allah azza wa jalla idza arada bi abdin khairan asalahu. Allah madaukakin sarki in yana nufin bawansa da alkhairi sai ya sanya shi kan wasu ayyuka na alkhairi. An tambayi manzon Allah, me kake nufi da wannan? Sai manzon Allah ya ce Allah yakan buɗe wa bawan Allah ayyukan alkhairi dab da mutuwarsa, ya ta yin ayyuka na alkhairi. An jima Sheikh Abubakar Giro bai je umra da azumi ba, mafi yawa yana zama wurin tafsiri. Amma wannan Ramadan da ya wuce ƙarshe-ƙarshe kawai sai ya ce sai zai tafi umra. Bayan ya rufe tafsiri ya je umra. An yi umra aikin hajji tare da shi aka yi. Kowa ya san irin hidima da yake wurin wa'azi wa alhazai. Mun jima da sakatare ba mu dawo gida ba, shi ya ɗauka mun tafi. Ya yi mini waya ya ce shugaba an ce kana nan, ya kamata a ce kun koma gida, mu ku bar mu a nan mu ƙarasa wa'azuzzuka da muke unguwanni da sauransu, ku je ku yi fama da ayyuka na shugabanci da abin da ya kama da haka. Na ce Sheikh Abubakar Giro, mu ma muna nan ɗin. Ya yi taraha da azumi sai da ya nemi na masauki na a Makka ya zo ya kawo ziyara. Ayyuka na alkhairi akai akai, kamar yadda aka faɗi satin da ya gabata, Sai gashi muna haɗe a wannan taro na ayyuka na alkhairi a Rano. Ga irin kalmomi da yayi. Bayan an gama an sallami kowa ranar Juma'a kamar haka, an tashi, na ce kana ina? Ya ce gani zan kwana Kano. Ce to an gayyace ni wani taro Sokoto, ba zan iya zuwa ba. Sai ce shugaba daga nan in ka ce in wuce Sokoto sai in wuce Sokoto. Na ce a ka dai wuce gida, taron Lahadi ne. Ya ce zai wuce gida Lahadi ya dawo. Kuma haka aka yi, je ranar Lahadi ya wakilce ni. Yana wurin ya bugo ya ce to taron nan fa hadda akwai ba da kuɗi a ciki, don haka me za a bayar? Na ce duk abin da kai tunani ka bayar a madadina na ba da haka. Ya ce shugaba na san za ka yi. To na ga mutanen Sokoto sun ba da 100,000, don haka ne zan ba da 200,000 ko 250,000. Na ce duk inda ka bayar ya yi. Ya ce to na ba da 250,000 a madadinka. Saboda haka wannan shine magana ta da shi ta ƙarshe. Kawai sai aka ce gashi washe gari bayan ya dawo ya yi wa'azi da daddare, kashe garin ranar Talata kenan ya waye gari asibiti. Saboda haka ayyuka na alkhairi ya ringa yi dab da rayuwarsa ta kusa ƙarshe. Muna addu'a Allah ya sa ya dace da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Bawan Allah in ya kusa mutuwa Allah yakan buɗe mishi ƙofofi na ayyukan alkhairi, kuma yana ce a yafe mishi. Mu dai duk abin da muka sani tsakaninmu da shi mun gafarta mishi. Muna neman Allah ya gafarta mana mu ma abin da muka yi mishi na kuskure. Duk abin da muka yi muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah subhanahu wataala ya kyautata ƙarshen mu. Kun ga irin ayyuka da maluman sunna suke tsayawa akan tauhidi da sunna na babu abin da ya kai shi. Saboda haka daga ko'ina America, ahlus sunna da suke America sun aiko mana da ta'aziyya. Ahlus sunna da suke Ingila sun aiko mana da ta'aziyya. Wanda suke Hamburg, Germany sun aiko mana da ta'aziyya. Wayanda suke ƙasashen Afirka gaba ɗaya babu ƙasar da bata turo mana da ta'aziyya ba. Wasu ma sun zo da kansu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana India, aka ba shi wannan labari sai da ya aiko ta'aziyya yana India. Wannan yake nuna malami ne ba kaɗan ba wanda al'umma sun amfana da rayuwarsa. Saboda haka qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Kowa ya aiki. In kai aiki don Allah, to Allah madaukakin sarki shi ne.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Saboda haka mu dai ta yin aiki, mu ta neman yardan Allah. Allah muna roƙonka ka yarda da mu, Allah ka yarda da aikin mu, Allah ka karɓa mana. Malam Giro Allah ka gafarta mishi, Allah ka sa ya huta, Allah ya kula da bayansa. Allah subhanahu wataala, mutanen Argungu babu shakka kun yi rashi babba, amma Allah muke roƙo ya fidda cikin zuriyarsa da mutanen gari, ya yawaita mutanen kirki masu kama da shi. Allah ya sa mu dace. Abin da ya bari na zuriya, ina ƙara kira ga shugabannin wannan ƙungiya a wannan gari na Argungu, ga Malam Usaini ɗa yake ga Sheikh Abubakar Giro. Duk abin da kuke yi wa Sheikh Abubakar Giro na girmamawa, to muna son gidansa ku riƙe wannan ɗa, ɗansa ne mai da'awa da sauran kulawa da gidan. Mu ji kuna girmamawa, kuna yin abin da ya kamata na kusa yaron kan hanya. Duk abin da ya kamata na gyara a gyara shi, abin da ya kamata a nuna mishi ai taujihinsa zuwa ga ayyuka na alkhairi. In mun yi haka mun nuna ƙauna ga Sheikh Abubakar Giro, mun nuna gidansa gida ne wanda yake zai ci gaba da rayuwa, domin rayuwar da'awa ya rayu akai har ƙarshen rayuwarsa, kuma Allah ya fidda ɗansa yana kan hanyarsa irin ta da'awa. To ku karfafe shi kan wannan. In kun yi wannan, kun yi abin da ya kamata, kun nuna mana ƙauna, mu kuma za mu ci gaba da hulɗa da shi da duk abin da ya kamata muke da mahaifinsa. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.